Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun saƙon sanarwa da zarar mun ɗaura sabon shirin.
Tare ni Rabi'atu Kabir Runka. Idan dai ba ku manta ba, a shirin mu da ya gabata mun tsaya daidai inda Kabir ya miƙe jikinsa a mace muris tun da ya kawo takardunsa yake addu'ar Allah ya sa ya samu aiki a wannan babban kamfani. Tun da ya san takardunsa sun yi kyau. Ashe abin ba haka yake ba, haka suka yi sallama ya fito kansa na sarawa, jikinsa jinsa yake kamar ba shi ba. A cikin littafin nan ne na A Duniya Ne wanda Hafsat A. Ladan ta wallafa. AA Ladan Publishers suka aiko mana da littafin, yanzu kuma shirin zai dora. Tabbas ba dan ya kasance mai juriya da tawakkali ba ne. A yanzu yadda yana gadon asibiti don yana cikin damuwa matsananciya wadda da ka kalle shi zaka gano ta. Ya samu mai babur ya hau, ya doshi ainihin gidansu. Cikin minti 15 ya sauka a ƙofar gidan. Ya sallami mai mashin ya shige ciki, ya tarar da Hajiya Aishatu, matar babansu ta biyu, wadda kuma suke kallo a matsayin uwa a gare su, domin tunda mahaifiyarsa Hajiya Binta ta rasu, Alhaji Usman ya damƙa wa Hajiya Aishatu dukkanin yaran guda biyu, don a lokacin Na'ima na gidan mijinta. Shi kuma a lokacin ya fara kama ƙasa, sai ƙaninsa Usman. Idan ba sani kai ba ma za ka ce ita ce ta haife su. Macen arziki ce sosai, saɓanin Hajiya Atine da ta kasance ta uku, kwata-kwata ba ta son su. Balle mahaifiyarsa, har ta mutu kuwa ƙiyayyar ba ta goge ba. Har da Hajiya Aishatu yi take, duk da ita Hajiya Aishatu ba ta taɓa haihuwa ba, sai 'ya'yan da Allah ya bata take riƙo. Ita kuwa Hajiya Atine 'ya'yanta biyu duk mata, ɗaya ta aurar da Abida, ɗayar kuma Sara tana tare da ita. Alhajin shi ma ya rasu shekaru kusan 3 kenan, amma kowace tana zaune a sashinta. Sashen marigayiya Hajiya Binta kuwa a rufe yake. A rumfa ya samu Hajiya Aishatu tana ƙulla omo da sukari zuwa gishiri, wanda su ne sana'arta tun da rayuwa ta canza musu. Hajiya Aishatu ta amsa sallamarsa cikin fara'a, tana bin sa da kallon tausayi. Har ya ƙara ya tsugunna a gabanta yana ‘yar dariya yana cewa, "Hajiyarmu mai komai da akwai. Ƙulli ake ta yi?" Ta dariya tana cewa, "Kai kuwa baka ji ana cewa ba sana'a goma maganin mai gasa? Wannan 'yar sana'ar ai ba ƙaramin rufin asiri take kawowa ba. Shi yasa nai da Murjanatu ta daure ta fara gwadawa ko irin su sukari da gishiri zuwa mai da kananzir. Ai za a toshe wata kafar, amma na rasa inda kanta yake. Ta ƙi mayar da hankali. Gani take ma ta raina sana'ar, wai raini ke akwai a cikinta." Ya ɗan girgiza kai, an taɓo masa inda yake masa ƙaiƙayi, murya a dakushe ya ce, "Ai halin Murja sai ita Hajiya. Kina kallo fa Hajiya, kuɗin sarƙar wurin Anti Na'ima. Ina karɓa ita na fara siyo wa keken ɗinki. Maƙociyarta Maryama tela ce sosai. Ta ce ta zo za ta koya mata kyauta, amma wallahi san Murja ta ce ba za ta yi ba. Ita ta fi ƙarfin yin ɗinki. Kamar ta ai sai a yi mata dariya a gane halin da take ciki. Har cewa ta yi, da na yi shawara da ita da ban yi asarar kuɗin ba. Na zaci wallahi da wasa take, har keke dai ya shafe watanni ko kallon sa Murja ba ta yi ba. Ƙarshe sai Bashir ɗan Anti Na'ima na baiwa shi. Dama ya iya ɗinki, yanzu baki ga samun da yake yi ba." Hajiya ta jinjina kai cikin jimami, sannan ta sauke numfashi ta ce, "Al'amarin Murja na ɗaure min kai. Wai shin rayuwar jin daɗi hauka ce ko kuwa ita ɗiyar waye da za ta ce ba za ta bi rayuwa yadda ta zo ba? Murja ta ɓata wayanta. Matuƙa ina cike da mamakin butulci da kuma sakayyar da take yi maka. Idan na duba rayuwarku ta baya, na tabbata a yanzu Murja na da ƙaddarorin da za ta iya damƙa maka ka fara wata 'yar sana'ar ko yaya, amma ta ƙi. Ƙarshe ma da na yi mata magana kamar ta doke ni. Sai ta fushi ta bar gidan. Ina zaton har yau bata sake leƙowa gidan nan ba. Wannan wace irin rayuwa ce? Ina Murja za ta kai kanta? Wace irin zuciya gare ta marar tausayi da imani? Idan baka tausaya wa mijinka ka rufa masa asiri ba, wa za ka yi wa? Duk fa abin da take takama ta samu ne ta hannunka." Kabir ya shiga gauraya kai cikin rashin sanin abin cewa, babu wanda zai fi shi al'ajabi da halayyar Murja, har yanzu a cikin al'ajabinta yake. Ya ja gauran numfashi, idonsa ya canza launi, ya ce, "Hajiya, ki rabu da ita, kada wanda ya sake yi mata magana akan ta bani komai nata, a gun Allah ai nake nema. Ita bada da abin da za ta bani in yi arziki da shi. Har faɗa suke yi da Anti Na'ima akan irin wannan maganar, shi yasa na ce a ƙyale ta, akwai Allah."
Hajiya ta shiru tallafe da haɓa, ta zuba wa Kabir ido cikin al'ajabi. Rayuwa kenan. Juyi juyi, wai yau shine cikin irin wannan rayuwa. Ta ji idanta ya ciko da ƙwalla. Ta sanya gefen zaninta ta goge. Babu shakka Allah abin tsoro, mutum ma abin tsoro. Duk da cewa an san komai ya samu bawa daga Allah ne, amma nan lamari na Kabir akwai sanya hannun maƙiya a ciki. Hajiya na cikin matuƙar damuwa da halin da yake ciki. Kamar ita ce ta kawo shi duniya, domin babu irin gatan da bai nuna mata ba. Balle bambancin da zai nuna ba ita ce mahaifiyarsa ba. Kai daga ita har 'yan uwanta sun mori arzikinsa. Ya kai ta hajji da umara, ya ɗaukaka dukkan dukiyoyinta kasancewar Allah bai bata haihuwa ba, amma bai bata ta yi maraici ba. A kullum Hajiya ba ta gajiyawa da kai wa Allah kukanta akan ɗanta da roƙon Allah ya yi masa wannan hali da yake ciki, ya sassauta masa. Hajiya Aishatu ta ja dogon numfashi tana kallonsa cikin tausayi ta ce, "To Ubangiji ya magance mana wannan matsala. Amma ya maganar takardun da aka tura? Muna ta addu'a da fatan an dace." Ya furzar da hoci a sanye ya ce, "Hajiya, a dai ci gaba da addu'ar. Har yanzu Allah bai kawo yankewar abin ba. Yanzu daga gurin Alhaji na Ta'ala nake, yake shaida min a cikin takardun da aka dawo da su har da tawa. Sai dai ya bayyana cewa za a ci gaba da cigitawa. Hajiya, ni yanzu ba wannan ne tashin hankali na ba, sai karatun su Kairat. Hatta kai makaranta an koro su saboda rashin biyan kuɗi. Bana so a ce yara sun tashi babu karatu. Duk iya yadda na buga abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa ya kuma ci tura. Yanzu mata abin da za a sanya a baki ake yi." Hajiya ta jinjina kai, ran tana mata raɗaɗi, ta ce, "Gaskiya ne, rayuwar yara a zube babu karatu babban ƙalubale ne, kuma insha Allah hakan ba zai gagara ba. Wace makarantar ce? An ce ka cire su daga wadda suke yi." Ya ce, "To Hajiya, ya za a yi? Wata 6 kenan na cire su saboda babu hali. Duk tam suna ansar 140,000. Babu hali sai na mai da su mai ɗan sauƙi wadda ake biyan 25,000 duk tam. To ita ɗin ma gashi ta gagara." Ta gyara zama ta ce, "Ba za ya gagara ba, da izinin Ubangiji yara sai sun yi karatu. Mai zai hana ka tuntuɓi Usman da maganar? Ina ganin ba zai gagara biya ba idan ya ji halin da ake ciki." Kabir ya ɗan girgiza kai ya kalli Hajiya da sauri yana maimaita sunan Usman, sai girgiza kai. "Mutumin da bai taimake ni da ko abin da zan ci ba, Hajiya, babu damuwarsa. Ta yaya na kwana, me muke ciki? Yaya nake da iyalina shine zan kai wa kukan makarantar 'ya'yana? Hajiya, ke ma kin san da wuya a ce Usman ya iya biya." Hajiya ta kau da kai daga kallonsa don sarai ta san halin Usman. Ta rasa wanda za ta raɗa wa sunan mutum butulu tsakanin Murja da Usman. Bayan irin halaccin da Kabir ɗin ya musu a rayuwa. To, ko kusa Usman baya da hali. Mutum ne mai son kansa. Idan dai zai gina kansa, kowa ya rasa. Hajiya ta kalli Kabir cikin ƙarfafa gwiwa ta ce, "Ka tuntuɓe shi, ni ma zan neme shi, don a samu yaran nan su koma makaranta. Hankalina ya tashi da rashin karatunsu. Wallahi Kabiru, da ina da koka ma siyar ne a yanzu da na siyar na damƙa maka domin yaran ka su yi karatu. Yanzu kai yara nawa ka tallafawa suka yi karatu? Kai wannan rayuwa abin tsoro ce, ana kallon ka babu wanda zai taimake ka. Maƙiya na son ganin ka wulaƙanta, su yi dariya." Idanta ya fara ƙwalla, Kabir ya yi saurin cewa, "Hajiya, duk abin da ake yi don Allah akai, ba don arama ba. Don haka mu bar wannan tunanin, mu nema a taskar Allah. Shi ne arzikinsa baya ƙarewa kuma baya gajiyawa. Mu 'yan adam dukkaninmu gajiyayyu ne kuma ba mu wuce kuskure ba. Don haka ne ba na son sanya raina ga tunanin in je wurin wani ya min, bayan wulaƙancin da zaka kwaso har da yawo da kai, idan ma ka samu to a wulaƙance ne, ƙalilan ne za su yi maka don Allah. Kuma Hajiya, ki bar maganar baki da abin siyarwa. Menene baki sayarwa don ganin na dawo kamar da, amma Allah bai yi ba. To don haka don Allah ki yi haƙuri. Ki kwantar da hankalinki, wannan ba komai bane face jarabawa ta Ubangiji. Kuma shine ya faɗa cewa idan kun yi imani to za mu jarabce ku. Sai mu yi ƙoƙari mu cinye." Hajiya ta share ƙwalla cikin jinjina wa juriya da ƙarfin imani na ɗan nata. A sanye ta ce, "To Ubangiji Allah ya kawo sauƙinsa." Ganin ya miƙe da shirin tafiya ta ce, "Tsaya, ina zuwa."
Ta yi ɗaki da sauri, zuwa jimawa kaɗan ta fito da baƙar leda babba ɗauke da shinkafa kwano 2 da taliya 2 cikin wanda wani yayanta ya kawo mata, sai sabulun wanka da na wanki. Sannan ta ƙulla masa omon da take siyarwa da shuga har da mai da kananzir. Ya zura mata ido cikin ƙauna da tausayi ya ce, yanzu Hajiya, dukkan wannan namu ne? Don Allah ki dinga ragewa, kada wata rana mu cinye jarin. Ta dariyar ƙarfin hali, babu komai ɗana, duk abin da aka yi maka ba a faɗi ba, don dai baka san yadda nake ji a raina ba ne. Ya ce, na sani Hajiya ta, Ubangiji ya za mana da ranki, Allah ya saka da alkhairi. Ya amsa a cikin ransa yana masa daɗi ƙwarai, ya ji daɗin zuwa wurin Hajiyar, don dama duk sanda ya zo duk irin damuwar da yake ciki, idan suka haɗa ido sai ta saka shi a gaba da maganganunta masu daɗi, sai ta korar masa rabin damuwar da zai shigo da ita. Ya leƙa ɓangaren Hajiya Atine wadda tun shigowarsa take kashe kunnuwa tana sauraron abin da ke faruwa. Ranta yana mata daɗi, da fara'a ta amsa masa sallama suka gaisa. Kabir yana mamakin Hajiya Atine tun da abin nan ya same shi a kullum idan za su haɗu ta daina shan ƙamshi da amsawar da take masa fuska a ɗaure. Tamkar tana farin ciki da halin da ya shiga ne. Bai bari tunanin ya yi galaba a kan shi ba, bayan sun gaisa ya tashi ya fito. Ko da can shi babu wata jituwa a tsakaninsu, don ya sani ba ƙaunarsa take ba daga shi har mahaifiyarsu da 'yan uwansu. Da ya fito ya samu mai adaidaita sahu ya kawo shi har gida, ya shige da kayan gabansa yana faɗuwa a halin da ake ciki yanzu. Har fargabar shigowa gidansa yake saboda Murja bai san irin tijarar da za ta yi masa ba. Ai kuwa yana tura kai cikin falon ya fara jiyo sababinta. Ya ɗan saurara sai ya ji ita da Kairat ne. Dan gidanku idan ban yi faɗa ba me zan yi? Dan bala'i a ce kaya sun taru lodi ganawa gana ku an rasa kuɗin kaiwa wanki. To wallahi ba zan iya ba. Dan ni kwata-kwata na ma manta yadda ake wanki. Don haka iya nawa zan haɗa na bayar, naku kuwa ruwan sa ne ya wanke ko ya bari. Ku ta yawo a dauɗa. Wannan masifa har ina, komai ya tarwatse ya lalace, gida kamar kango. Ya tura kai cikin falon da sallama. Kairat ce ta amsa, ta iso da sauri ta amshi kayan hannunsa tana masa sannu da zuwa. Khalid ya rugo da gudu gurinsa don dama a tsorace yake da faɗan da ya ga babarsa tana yi. Ya rungume sa a jikinsa gami da limshe ido. Murja ta kalle shi shi da ledar hannunsa a tsiyace. Sannan ta ja dogon tsaki, ya kalle ta da sauri jin tana masa tsaki. Ta murguɗa baki. Gara da ka dawo, kai aiki, don zaman naka a waje baya da amfani tunda ba wata tsiya kake ƙullawa ba da za ka shigo da ita kamar yadda kowane magidanci na ƙwarai yake yi. Ya sake cire kai ya kalle ta cikin tsananin al'ajabi. Duk da cewa dai bai kamata ya mamaki ba. A hankali ya saki yaran ya kalle su a sanye ya ce, Kairat, ku je ɗakin ku maza. A sanye ta ja hannun Khalid suka wuce tana kallon mamansu cikin jan haushin abin da ta ga tana gaya wa abbansu. Cikin natsuwa ya nemi gefen kujerar ta ya zauna. Idon sa kan Murja ya ce, Murjanatu. Ta kalle shi ta watsar, bai damu ba ya ce, zauna, ina so mu yi magana. Tana daga tsaye ta ce, duk abin da za ka faɗi, faɗi ina ji daga tsaye tunda ai kunne ke ji. Ya ja numfashi mai fitar da zallar damuwa da baƙin ciki da yake ciki sannan ya ce, Murja, tsakaninki da girman Allah tunda nake da ke akwai wani haƙƙi naki da na gaza saukewa tun shigowarki gidana? Ina nufin tun daga wanda aure ya wajabta min har zuwa wanda na wajabta wa kaina don kyautata miki. Ta yi masa wani irin kallo sannan a tsiwace ta ce, canza salon zancenka don wannan ƙarnin ya wuce. Idonsa a kanta ya ce, saboda me? Ai amsarki nake son ji. Ta girgiza jiki. Wato saboda ka bani jin daɗi a baya, shine yanzu kake bani baƙar wuya ko? To bari ka ji in gaya maka. Da na san cewa a gaba za ka zamo haka, da ko kusa ban yarda na karɓi jin daɗin ka ba, domin ni cuta ta kai, don ka juyar da rayuwata irin layin da ban sa ta tabi ta kansa ba. Ya jinjina kai, shi yasa ake son mutum ya kasance mai imani da Allah da kuma amincewa da duk abin da ya zo daga gurin shi. Yanzu Murjani a sona na koma haka, ban taɓa hasashen rayuwa za ta min wannan juyin ba. Sannan a hankali na dinga faɗawa wanda gashi bayan wannan har da tarin bashi na mutane a kaina. Ban san ta yaya komai ya salwanta ba. Illa dai na tsinci kaina a haka. Na sani daga Allah ne, don ban taɓa ƙaddarawa wani ɗan adam ne ya jefa ni cikin wannan hali ba.
Saboda haka ina so in ja hankalinki Murja, ko babu komai ni mijinki ne. Aure ya ɗora ni a samanki, ya kuma shar'anta ki min biyayya. Ki daina ƙoƙarin ɗaga harshenki sama da nawa, kina gaya min duk abin da ya zo bakinki. Ko ba dan ni ba, dan ki tsira a wurin Allah sannan da kuma wurin yaranki. Saboda Kairat ta fara gano wasu daga cikin abin da kike min talauci fa ba hauka ba ne, Murja, da kike neman asarar hankalinki a kansa. Kuma duk abin da haƙuri bai bayar da shi ba, rashin sama ba zai kawo shi ba. Babu abu mafi ɗaga hankali mai gida a ce matarsa ba ta zaune lafiya da shi. Tana ƙoƙarin ganin ta kowace fuska a kowane hali ta yi masa rashin albarka. Duk kuɗinsa sai kin gan shi a firgici, kwanciyar hankalin mai gida yana ga iyalinsa. To ballantana ni da nake cikin wannan yanayi. Da wane zan ji Murja, da wannan halin naki ko da abin da ke gabana? Wannan bai dace ba. Ina gama ki da girman Allah ki sassauta zuciyarki, ki yi haƙuri. Komai na rayuwa yana da iyaka. Ya shiru yana mai da numfashi. Murja na tsaye idonta a kansa, ko kaɗan babu nadama a ƙwayar idonta. Saboda sun rufe gani take wannan duk ihu yake bayan hari. Arziki ya riga ya yi sakaci ya kubce masa. Ta yaya za ta iya irin wannan wulaƙantacciyar rayuwar? Ka gama? Ta ambata tana duban sa kai tsaye. Shi ma ɗin ita yake kallo ya ce, na gama, maganar ki nake saurare. Sai ta nufi hanyar ɗakin tana cewa, a yanzu babu, amma duk lokacin da abin cewar ya zo za ka ji ko baka nema ba. Magana ɗaya ce, ga kayan yaranka nan, idan ka ga dama ka wanke musu, idan baka gani ba ka bar su su ta yawo cikin dauɗa. Ta shige ɗakinta, ya raka ta da wani irin kallo, sannan ya rintsa idonsa ya ji kanshi yana wata irin sarawa. Ƙwalla suka cika idonsa, a hankali ya sanya hannunsa yana gogewa, sannan a fili ya dinga furta, ya Allah ka kawo min tallafinka, kuma ya Allah ka shiryi Murja. Sai ya miƙe da azama ya ɗebi kayan yaran duka ya haɗa har da nata da nasa da suka yi dauɗa, ya fita ya shiga wankewa. Dama ya yi sa'a Hajiya ta ba su sabulun wanki. Wankin ne ya ja shi har yammaci lis ya gama a gajiye. Gashi tana kallonsa amma bata tofa masa ba uffan. Ta gama girkinta ta shige ɗaki bayan ta sallami yaranta. Kairat ce ta zo har bakin famfo inda yake ɗauraya. Bayan yana shanyawa jikin doguwar igiyar da ya ɗaura a ƙaton tsakar gida. Sai haki da mai da numfashi yake na rashin sabo. Dan da ka kalle shi ka san bai saba da irin wannan aikin ba, amma dole ta sa yake yi. Kairat na cikin tausayin mahaifinta ƙwarai, a sanye ta ce, Abba, ka aje wankin nan ka zo ka ci abinci. Ya juyo yana murmushi ya dafo ta cikin kulawa ya ce, to baby na, ai na gama shanyawa kawai zan yi na sallah sai na zo na ci, me aka dafa mana? Ta ɗan yi murmushi ta ce, jollof ɗin taliya ce. Ya ce, to yayi kyau, ke dai maza ki je ku cika cikin ku, ga nan zuwa.